Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin zakwakuran namijin ƙoƙari dai da jami'an tsaron ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu a sassa daban-daban da yankin Torodi da gundumar Torodi da ke yankin jihar ta Tillaberi da kuma wani ɓangare a yankin jihar Dosso. Sannan kuma za ku ji irin yadda jami'an suka ƙara samun nasarar kama litar man fetur mai tarin yawa da wasu kuma kayan miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda sojojin suka sake kashe wasu 'yan tada ƙayan baya tare kuma da ƙwato wasu makamai da kuma ƙwato shanu wanda adadin su ya haura sama da guda 100. Sannan kuma haka zalika dai, halin da ake ciki dai, Firayim Ministan ƙasar ta Nijar Ali Lamine Zeine ya ƙara kai ziyara inda ya gana da shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid domin ƙara kuɗaɗa dangantaka mai ƙarfi. A halin da ake ciki dai, tuni dai sojojin ƙasar ta Nijar suka karɓi wasu jiragen yaƙi guda biyu kai tsaye daga ƙasar ta Algeria wanda ta bayar a matsayin gudumawa domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa wai da yiwuwar ƙasar Amurka za ta fara kai wa 'yan ta'adda hare-hare a cikin ƙasar ta Mali, inda yunkurin Trump yake yi domin ya ga sun samu gindin zama da kuma taimakawa sojojin ƙasar ta Mali ɗin. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar Nijar ta ƙulla yarjejeniyar shekaru 20 ta samar da lantarki da kamfanin NEP wato NEPP da dai sauran wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. To ga dai cikakkun rahotannin. Zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai suna ci gaba ne da gwabza ayyuka daban-daban a cikin sassan ƙasar, waɗanda suke ci gaba da gudanar da aiki domin ganin sun ƙara tsaron lafiyar al'umma tare kuma da ƙara tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar, inda sojoji suka dai samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa tare kuma da samun nasarar ƙwato wasu muggan makamai daga hannun 'yan ta'addan. Sannan kuma haka zalika dai sojojin Operation Niyya a yankin jihar ta Torodi a kwanakin baya sun samu nasarar gagarumin nasarar kashe wasu 'yan ta'adda fiye da mutum 20 a lokacin da 'yan ta'addan suke ƙoƙarin kai hari a gundumar Torodi da ke nan a yankin jihar ta Tillaberi, yankin da ya jima yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Sojojin Operation Niyya sun gudanar da gagarumin ayyuka inda suka samu nasarar kashewa tare da kama wasu 'yan tada ƙayan bayan, inda sama da 'yan ta'adda mutum 20 ne dai suka baƙunci lahira. Sannan kuma haka zalika daidai a yankin jihar ta Tilaberin, inda sojojin Nijar suka samu nasarar ƙwato shanu sama da guda 100 a hannun wasu ɓarayi a yankin jihar Tilaberi da ke yammacin ƙasar. Dakarun tsaron sun yi nasarar kashe waɗannan ɓarayi su kimanin biyar, waɗanda ko baya ga shanu an kama bindigogi da kakin soja da na'urar sadarwa a hannunsu. Haka kuma a yankin Agadez na arewacin Nijar, jami'an tsaro sun kama manyan motocin fasa ƙwauri ɗauke da litar mai 46,000 na man fetur, kamar yadda aka sanar a mujallar mako-mako da rundunar tsaron ƙasar ke fitarwa. Sannan kuma kazalika dai baya ga haka a yankin jihar ta Dosso amma dai sojojin sun ƙara samun wasu gagarumin nasara akan 'yan tada ƙayan baya. Tabbas dai a halin da ake ciki dai zakwakuran sojojin Nijar ɗin ba ƙaramin ci gaba da gudanar da ayyuka suke yi ba domin ƙara samun nasarori da dama akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar da kuma inda suka jima suna addabar al'umma. Tabbas a halin da ake ciki dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta karɓi wasu baƙuncin jirage kai tsaye daga can ƙasar ta Algeria domin ƙara ƙarfafa dangantaka da kuma ƙara tabbatar da tsaro. Ƙasar Algeria ta bayyana akan cewa ta ba wa gwamnatin Nijar jirage ne guda biyu tare da wasu kayan aikin soji domin ƙara ƙarfafa dangantaka da kuma yunƙurin da ta ga gwamnatin Nijar na yi domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ɓarayi da 'yan bindiga da kuma masu kirarin jihadi a ƙasar. Shi sa dai Algeria ta ga ya dace ta taimaka wa ƙasar ta Nijar domin ƙara masu ƙarfi akan irin yaƙin da suke da 'yan ta'adda. Sannan kuma haka zalika dai shugaban rundunar sojan Nijar wato SEMA, Janar Sallau Barmu, ya isa Agadez a ranar Laraba 26 ga watan Agus ɗin shekara ta 2026 domin gudanar da ziyarar aiki a yankin. A filin jirgin sama na Manok Dayak, gwamnan jihar Agadez Janar Bulama Isa ne ya jagoranci tarban shugaban hedkwatar sojojin tare da halartar manyan jami'an fararen hula da na tsaro. Daga cikin waɗanda suka halarci tarbar akwai kwamandan yaƙin tsaro na lamba 2 na Agadas, Kanal Sama'ila Tahiru, sai kuma Sarkin Air, shugaban da'irar birnin Agadas da wasu shugabannin jami'an tsaro da sojoji, kamar yadda gwamnatin Agadas ta ruwaito. Ziyarar Janar Salaou Barmou na da nufin duba halin tsaro da ayyukan sojoji a yankin tare da tattauna matakan da suka dace wajen ƙara ƙarfafa tsaro a yankin Agadas. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, ƙasar Nijar tana ci gaba ne da ƙoƙarin ganin ta samar da wadatacciyar wutar lantarki a cikin ƙasar, wanda za a iya cewa tun bayan kawar da gwamnatin hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum, ƙasar da ke baiwa Nijar wuta ta fara sanya Nijar a cikin duhu, wato ƙasar ta Najeriya, inda ta ci gaba da baiwa ƙasar ta Nijar, inda Najeriya ta ci gaba da baiwa ƙasar ta Nijar wahala a fannin wutar lantarki, wanda hakan ya sa gwamnatin soji ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani su ga bai dace a ce su ci gaba da dogaro da wutar wata ƙasa ba, duk da ba kyauta ake ba su wutar ba, kuma sannan ana ba su wutar ne suna biyan maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma ana ba da wutar ne a bisa yarjejeniya da aka yi akan cewa Najeriya za ta ci gaba da baiwa ƙasar ta Nijar wuta, inda za a gina wato Kainji tashan samar da wutar lantarki, aka ce gwara a gina a ƙasar ta Najeriya inda ruwa zai dinga kwararowa, inda kuma Najeriya ta amince za ta dinga baiwa Nijar ɗin wuta, sannan kuma duk da hakan Nijar ɗin za ta dinga biyan wasu tagomashi, kuma hakan aka yi na tsawon shekaru. To amma sai dai a gwamnatin Tinubu, a lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, kawai sai aka ga Najeriya ta datse wutar lantarkin da take baiwa ƙasar ta Nijar, inda tun daga nan ne dai sojoji suka ɗauki aniyar samar da wadatacciyar wutar lantarki, wanda a yanzu dai a halin da ake ciki ita karan kanta ƙasar ta Nijar ta fara samar da wutar lantarki nata na gashin kanta, wanda kuma a yanzu haka a wasu yankuna da ƙasar ta Nijar akwai yankunan da ake samun wuta, wanda kuma wutar na ƙasar Nijar ne, ba wai daga wata ƙasa ake ba da su ba. Sannan kuma gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa akwai wasu tarin kayayyakin aiki kuma na samar da wutar lantarkin wanda already an riga da an yi odar su kuma an shigo da su cikin ƙasar ta Nijar. Ana nan za a ci gaba da faɗaɗa harkar samar da wutar lantarki. To kuma a yanzu haka kuma ƙasar ta Nijar ta sake ƙulla yarjejeniyar shekaru 20 ta samar da lantarki da kamfanin NEP. Jamhuriyar Nijar ta sanya hannu a wata yarjejeniyar bunƙasa sashen samar da lantarki da hasken rana, wato wutan sola, tsakaninta da kamfanin lantarki mai zaman kansa na NEP da kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar, wanda zai buɗe ƙofar gyaran tashar samar da lantarkin da hasken rana ko kuma solar da za ta taimaka wajen samar da megawatt 200 na ƙarfin lantarki. Bayanai na nuni da cewa ƙarfin wannan tasha da ake shirin samarwa ko kuma gyarawa kai tsaye zai iya samar da lantarki ga gidaje aƙalla 150,000 zuwa gidaje 200,000 ta hanyar amfani da hasken rana kaɗai, wanda zai taimaka matuƙa ga wannan ƙasa da ke a yankin Sahel. Ƙarƙashin wannan yarjejeniya da ta gudana bisa jagorancin ofishin Firayim Minista da sa idon ma'aikatar harkokin wajen Nijar, wadda ministan makamashi na ƙasar Farfesa Ahmadu Hawa ya jagoranci bikin ƙullawa da kuma shugaban rukunin kamfanin na NEP Adamu Amadu Dauda ya sanya wa hannu, za kuma ta samar da batiran adana lantarki na daban. Yarjejeniyar kai tsaye na ƙunshe da zuba jarin sefa biliyan 126 da ya kai dala miliyan 205, yayin da aikin gyaran tashar zai ɗauki tsawon watanni 24, wato bayan ɗaukar watanni 6 na farko ana nazarta da kuma shirye-shiryen faro aikin. Yarjejeniyar na nuni da cewa za a shafe shekaru 20 ana wannan ƙawance tsakanin gwamnatin ta Nijar da kamfanin mai zaman kansa na NEP. A tsawon wannan lokaci NEP zai riƙa sayar da kowane ɗangon lantarki ɗaya kan farashin sefa 35, ko da yake wannan farashi ya takaita ne kaɗai ga kamfanonin rarraba lantarki saɓanin ɗaiɗaikun masu amfani a cikin sassan ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara sha'awar ganin ya taimaka wa ƙasar ta Mali, inda Amurka take duba yiwuwar za ta kai hari ƙasar ta Mali akan 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan tawayen da suka jima suna addabar ƙasar da yunƙurinsu na ganin sun ƙwace iko a cikin ƙasar gaba ɗaya, wanda a yanzu yankin Kidal ke hannun 'yan tawayen, inda sojojin Mali ɗin tare da haɗin gwiwar Africa Corps, sojojin ƙasar ta Rasha suke ci gaba da ƙara matsa lamba da kuma ci gaba da barin wuta domin ganin su samu iko da kuma samun nasarar kwato yankin Kidal, kamar yadda suka yi a baya 'yan ta'addan suka sake kwacewa. To a halin da ake ciki fa, Amurka tana son ta ga ta ƙara jibge sojojinta a cikin ƙasar, inda Amurka ta fara nazarin yiwuwar ganin ta fara kai harare kan 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Mali. To sai dai kuma suna ganin cewa fa kada Mali ta sake ta amincewa ƙasar ta Amurka, domin tabbas da farko za su iya nuna mata suna taimakonta, da ƙarshe kuma sai su fake su fara cimma nasu manufofin. Inda kuma suna ganin cewa kamata a ce lokaci yayi da ya kamata dama a ce Mali ta haɗa kai da ƙasashe, musamman ma irin su Amurka, tunda a halin da ake ciki 'yan ta'adda na yunƙurin ganin sai sun ƙwace ƙasar ma gaba ɗaya, inda suke yunƙurin ganin sai sun yi juyin mulki, ma'ana su kifar da gwamnatin soji, su kuma su ɗaura nasu mulkin 'yan ta'addan da kuma na 'yan tawaye. Wasu na ganin cewa ƙyale Amurka ta kai harare Mali hakan zai iya haifar da ɗa mai ido. Wasu kuma suna ganin cewa fa ƙasar Amurka kwata-kwata ba fa abin yarda ba ne. To kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake zabgawa. Shi yasa dai kuma masu sauraro muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin da za ku zabga mana a sashenmu na comment akan shin kuna ganin Amurkan ta kai hari ta fara taimakawa sojojin ƙasar ta Mali ko kuma a kwata-kwata ba kwa goyon baya. Bar kuma mu koma can ƙasar ta Guniya, inda Dambuwa ya kori sojojin Guniya mutum 170 saboda tserewa daga bakin aiki. Shugaban Guniya Mamadi Dambuwa ya kori sojoji da jandarmomin ƙasar sama da 170 bayan kama su da aikata laifin tserewa daga bakin daga. Babu cikakkun bayanai game da hujjojin da suka saka waɗannan sojojin guduwa daga bakin aiki. To sai dai bayanai na cewa daga cikin sojojin da jandarmomi 173 da gwamnatin Guniya ta kora, akwai kwamanda Michel Lama, wani tsohon jami'i daga rundunar soji ta musamman na ƙasar da shi kanshi Janar Mamadi Dambuwa ya fito daga gare ta. Kwamanda Lama na daga cikin runduna ta musamman da ta tsare tsohon shugaban Guniya Alpha Conde yayin juyin mulkin da ya gudana a shekara ta 2021, inda wani hoto ya nuna shi zaune a bayan motar da aka yi amfani da ita wajen kama tsohon shugaban ƙasar. Yayin zantawarsa da gidan talabijin na ƙasar, kakakin gwamnatin Guniya, Janar Amara Kamara, ya tabbatar da batun cire sunayen su waɗanda jami'an ƙarƙashin rundunar sojin ƙasar bisa kama su da aikata laifin tserewa daga bakin aiki. A 'yan shekarun nan, Dambuwa ya dakatar da jam'iyyun siyasar ƙasar da dama, haka ma tun a shekara ta 2022 ya dakatar da duk wani gangamin yaƙin neman zaɓe. Kazalika an tsare shugabannin ƙungiyoyin fararen hula da dama, yanke hukunci akan wasu da kuma korar wasu daga ƙasar baki ɗaya. Tun a shekara ta 2021 aka yi juyin mulki a ƙasar ta Guniya bayan da Mamadi Dambuwa ya ƙwace iko a hannun tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde da ya shafe tsawon shekaru 10 kan karagar mulki. Daga bisani ya lashe zaɓe da kaso 80 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shekara ta 2025 da bayanai ke cewa an tafka gagarumin maguɗi a kai. To halin da ake ciki dai, kowane ɗan adam yana ci gaba ne da bayyana irin nasa ra'ayoyin akan waɗannan koran waɗannan manya-manyan jami'an da ƙasar ta Guniya ta yi, wanda ce sun tsere ne a bakin filin daga, inda kuma shugaban ƙasar yana ganin cewa babban abin kunya ne a ce zakwakuran jami'ai su dinga tserewa a filin daga, wanda hakan ne dai ya sa ya ga gwara a kore su kwata-kwata daga aiki. Sannan kuma haka zalika dai can ƙasar ta Kamaru, inda yawaitar kashe yara da kuma mata ke ci gaba da ƙaruwa, wanda hakan ya sa gwamnatin ƙasar ta fara ɗaukan matakan da suka dace domin ganin an shawo kan wannan al'amari. Manyan shugabannin tsaro a Jamhuriyar Kamaru sun gana akan matsalar kisan mata da ƙananan yara da a baya-bayan nan ya yawaita a cikin ƙasar ta Kamaru. To sai dai wannan taro ya ɗiga ayar tambaya akan ko wane ne ke da alhakin ɗaukar mataki wajen kawo ƙarshen wannan matsalar. A ranar Laraba manyan shugabannin tsaron Kamaru suka gana a ma'aikatan tsaron ƙasar da ke birnin Yawunde bisa umarnin shugaba Paul Biya, taron da ministan tsaron ƙasar Joseph Beti Assomo ya jagoranta. Beti Assomo ya bayyana yawaitar matsalar kashe-kashen mata da jarirai, musamman a manyan biranen ƙasar, a matsayin mummunar al'amari, inda a cikin takaici ya gasgata cewa a duk rana ake samun rahoton game da hararen da ake kaiwa mata da kuma yara. Manyan ƙusoshin gwamnatin ƙasar ta Kamaru masu faɗa a ji a ɓangaren tsaron ƙasar da suka halarci taron dai sun haɗa da ministan babban birnin ƙasar Paul Atanga Nji, babban sufetan 'yan sandan ƙasar Martin Mbarka Nguele, Sai kuma babban hafshin tsaro Laftanar Janar Rena Claude Meka, sai manyan jandarmomi da kwamandojin rundunar sojin yankin ƙasar. Ministan ya ƙara da cewa bayan tattaunawa da dogon nazari akan matsalar yawaitar kashe mata da yara da hararen ta'addanci da batun garkuwa da mutane, sannan rikici a manyan birane da karkara da ma sauran matsalolin tsaro, za su gabatar da shugaban ƙasar sakamakon abin da suka cimma a taron kafin sanin matakin gaba da ya kamata a ɗauka. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da al'umma suka fusata game da matsalar da ta yi ƙamari, inda suke bayyana damuwa tare da ɗiga ayar tambaya akan dalilin jiran wani umarni da jami'an ke yi kafin ɗaukar matakan gaggawa da suka dace, irin yadda ake ci gaba da kashe yara da kuma mata a ƙasar. Inda ana ganin cewa ai ba wai sai an tsaya an ce wai za a jira wani umarni ba, tunda sun yi rantsuwa ne za su kare al'umma, to me amfanin kuma wani jiran wani umarni kafin a fara ɗaukan matakai? Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da ke.